Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya zance yana cewa laisa minna man latama al-hududa wa shaqqa juyuba wa da'a bi da'wati al-jahiliyya. Wanda musiba irin haka ta shafe shi na mutuwa, ya tasalle yana kuwa, yana marin kansa, yana yayyage tufa da ya sa saboda bakin cikin ya rasa masoyi, yana zantuttuka waɗanda bata dace ba, kamar da wa kabar ni, wa zai kula da yaranka, ba ni da wani masoyi kamar kai, yau da ba ka wa zan yi zama da shi irin kai. Waɗanda zantuttuka waɗanda ke nuna rashin yadda da hukuncin Allah shine zantuttuka na jahilai. Manzon Allah ya ce wanda ke yin haka ba shi akan tafarki na. Kaga musulunci da ya zo ya nuna mana ababen da jahilan nan ke yi, wannan bai dace ba a aikata shi a cikin musulunci. Inda akwai wani abu daban wanda in an doki gawa za a tafi da shi, in an yi bai dace ba, da manzon Allah ya hana. Wanda bai dace ba manzon Allah ya hana a hadisi. To amma ba hadisi ko da'ifi wanda ke cewa ko kuwa yake nuni in ana riƙe da gawa kada a yi zikirin Allah. Sai dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai tabbata ba a sunnan ma'aiki ya taba tafiya da gawa yana zikiri, manzo Allah bai taba yi ba sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum, ba ruwaito ɗaya daga gare su yayi wani abu haka ba. To amma Imamun Nawawi ya wata zance yana cewa in ana tafiya da gawa, bawa ka shagala da zikiri. In ka shagala da zikiri, ka ringa tunani wannan mamacin nan mai zai je ya tadda shi inda za a je da shi. Sa'an nan ka yi tunani, ma'ana wanda mamaci yau zai fara ganin lahirar shi, kai ga kanan kana cikin duniya, yaya kai ma za ka kare gobe? Ya ce amma wanga zikiri da ya faɗi, za ka ringa wannan zikiri ne a cikin zuciyanka ba a ba ne ba. Amma maluma waɗanda yake malumman sufaye sun nuna, suka ce zikiri in ana riƙe da mamaci ana la ilaha illallah ko ana yi annabi salati ya dace da musulunci kuma sunna ne ko da manzon Allah bai yi ba. Suka ce dalili shine Ubangijinmu Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah ya yi kiran mu'minai da cewa ku yi kiran Allah kira mai yawa, sa'an nan ku sarkake Allah safiya da marance. Suka ce in ka dubi wanga aya, Allah ya umurce mu ne da mu ringa zikiri. Zikirin Allah kuma fi jami'il ahwali ja'izun, cikin kowane hali ka kira sunan Allah ya dace. Inda bai dace ba, musulunci ya nuna mana shine in kana cikin ma'ana jima'i da matarka ba ka zikiri. In kana biyan buƙata, kana toilet ko kuwa kana kusfa, ba Bayan waɗanda ababa, kowane lokaci kuma a kowace hali in ka samu kanka za ka iya kai zikiri saboda umarni ne na Ubangiji. To sai sa in an doki gawa ba laifi ba ne a raki gawan nan da afdal zikir ba, shine la ilaha illallah. Wannan in ai haka shine yafi inganta. Imam Hajar ibn Asqalani wanda ya sharhin Fathul Bari, Sahihul Bukhari, an tambaye shi ina hukuncin waɗanda in za su je da gawa makabarta suna cewa la ilaha illallah, suna yi ma annabi salati, Laruba ma waɗansu suna karanta Alburda.
Imamu Malik.
Da aka mai tambaya sai ya ce zalika mahmudun, wannan abin yabo ne. Ya ce masu inkarin nan suna cewa bid'atun walakinnaha bid'atun ja'iza, suna cewa bid'a ne amma bid'a ce wanda take halartatta, Allah ya halarta shi. To saboda haka in an doki gawa za a tafi da shi, zikiri da ake yi ya fi shirun da za a yi yau, domin shirunmu ba za mu iya mu shirun daga abamu har tafo ba, za mu sa fira har mu manta kamar mamaci ke hannunmu. To lokacin abin da za mu yi ya dace mu samu kuma lada shine mu kiri sunan Allah. In mu koma kan zancen wanda ya ce a yi shi a surun, malumman sufaye suka ce a'a, su a yi shi a bayyane ya fi. Da aka tambaye suka ce in an ce tafiya da gawa kowa ya yi zikiri a cikin zuciyarshi, an samu in wanda za su tafi 200 ne, to waɗanda za su iya su yi zikirin ba su fi 20. Amma in an bayyana ana yi ana ansawa, wai ya dace wannan mu'awanatun ne alal birri wa taqwa. Ka taimaka ma ɗan uwanka wanda dama ba ya yi zikirin ba, amma da yake yau ana yi, ce shi ma ya sa baki yana hasawa, sai ya shiga a cikin lada baki ɗaya. Sa'an nan wannan mamaci da an doke shi za a tafi da shi, ba rai amma yana ji, saboda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza wudi'at al-janaza fahtamalaha ar-rijalu ala anaqihim fa in kanat salihah qalat qaddimuni qaddimuni, wa in kanat ghayra salihah qalat ya waylaha ayna yazhabuna biha yasma'u sawtaha kullu shay'in illa al-insan walau sami'aha la sa'iqa. Sadaqa Rasulullah. In an doki gawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ka gawan in mutumin kirki ne yana ce ma ku da ke riƙe da shi, ku yi sauri da ni, ku yi sauri da ni. In ba mutumin kirki ba ne, sai yana tambaya ku da ke riƙe da shi, ina za ku da wanga gangan jiki nawa? Manzon Allah ya ce duk wani halitta yana jin wangan murya na wannan mamaci sai dai mutum. Wani ruwaya sai dai mutum da aljanni. Manzon Allah ya ce in mutum da ya ji to da ba ku so. Muna riƙe da gawa cikin tafiya, ga Shehu Mayanga ana gabanmu muna tafiya, sai muka ji gawan na cewa malam Mayanga ku sauri da ni, ku sauri da ni, wallahi ana ji gawa ku. Ya za mu Allah ya ce da ce mutane za su ji muryar gawar da ne shi ya bar duniya. To sai sa faɗin la ilaha illallah ya dace in ana riƙe da gawa, Allah ya sa mu gani.
Amin.
Sa'an nan tambaya na biyu,
Tunatar da
ina hukuncin dasa wani abu kan kabari da ake yi in an yi biso? Wannan hadisi ne ba mai inkari.
Na gode malam.
Wannan ba mai inkari, hadisi ne yara da kansu haddace. Marar Nabi sallallahu alaihi wasallam da kaburai fa qala innahuma la yu'azzaban wa ma yu'azzaban fi kabir, amma ahluhuma fa kana yamshi bil namima wa amma al-akhar fa kana la Itacen dabino wanda yake ɗanye, sai ya kalle ya sage shi guda biyu, ya dasa ɗaya nan, ya dasa ɗaya akan wannan kabari. Ya ce to za a ringa sauwake musu azaba matukan wanga reshe biyu suna cikin rayuwa, ma'ana matukan ba su bushe ba. Malum masu yi bayani mai yawa, amma ba lokaci. Wayansu malum sun ce wa'annan icce in yana da rai yana sarkake Allah. Allah na cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbih walakin la tafqahuna tasbihahu. Shi yasa waɗanda icce suna sarkake Allah, albarkacin sarkakewa za a sauwaƙe ma waɗanda mamata azaba da ake yi musu. Wannan hadisi ne ingantacce, duk duniya ba wanda ya saɓani ba ke musu yi to akai. Hada ma indi wal ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah